Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha mai suna Arewa Prince TV, inda zan fara karanta muku wannan ƙayataccen labarin mai suna Mulki ko Sarauta. Farkon labarin, wata danƙararriyar mota ce ta yi fakin a harabar gida. Daga yanayin fakin ɗin motar ne zai tabbatar ma da ranka cewa mai tuƙin motar ransa a matuƙar ɓace yake. Ta yi fakin ta fito, ta nufi cikin gidan ba tare ta kula da mutanen da ke zubewa ƙasa wurin gaida ta ba. A falon gidan ta tarar da mahaifiyarta tare da mai aikin gidan. Dan ta shagwaɓe fuska kamar za ta yi kuka, ta ce, "Ammi, kin ga yaya Aliyu ya hana min sakewa a gun fati. Ya hana min sukuni, ya biya takura min saboda kawai na sanya waɗannan kayan. Ya ce wai lalle lalle sai na dawo gida na canza su." Ammi ta dubi shigarta kafin ta mai da kallon ta ga yaya Aliyu da yake shigowa. Ta ce, "Aliyu, ko me damuwarka akan shigar Auta?" Ya ce, "Ammi, da kanki ke wannan magana bayan kin san wannan shigar bata dace ba a matsayinta na 'ya ba." Ammi ta ɓata rai tana kallon Afiya ta ce, "Auta, yi haƙuri ki bar sa. Ciki ki canza kayan ko kuma ki ɗora jallabiya a kai." Afiya ta tunzuro bakinta ta yi kwafa ta fice falon tana ƙunƙuni. Aliyu ya zauna a lintsimi mai kujerar da ke falon yana kallon ta ya ce, "Ammi, duk ke ce kika sangarta yarinyar nan wallahi." Ta ce, "Menene riba ta idan na hana ma Auta abin da take so ma rayuwarta?" Yaya ya yi shiru ganin fuskarta ya ɓaci. Ya ce, "Gobe zan je Kaduna auren Amir, idan Baffa ya sauko ki sanar mashi." Ta gyaɗa kansa ta ce, "Allah ya kai." Sannan ya maida kansa a kan TV. Asalin labarin, Alhaji Ahmad Mira, wanda aka fi sani da Sarkin Zamfara, yana zaune ne a Abuja tare da iyalansa. Yana da mata guda biyu, Hajiya Zainab da Hadiza. Hajiya Zainab yaya ce a gurin Hajiya Amina, mahaifiyar Afiya da Aliyu. Tana da 'ya'ya biyu, Aiman da Rumaisa. Sai Hajiya Hadiza da ke da 'ya'ya uku duka mata, Asma'u, Sumayya da Firdausi. Duk sun yi aure kasancewa sun girmi su Aiman da Rumaisa. Gidan katon gida ne kamar anguwa. Gida ne da yawancin mutane ke wa laƙabi da aljannar duniya. Kasancewa dukiyar da aka narkar a gidan ga kuma sarauta. Alhaji Usman, wanda aka sani da President, mahaifi ne a gun Afiya da Aliyu. Matarsa ɗaya ce, Hajiya Amina. Ƙanwar Hajiya Zainab, mahaifiyar Aiman da Aliyu. Asalin Shuwa Arab ne. Alhaji Ahmad da Alhaji Usman abokan juna ne, shi yasa sukan yi alƙawarin aurar da 'ya'yansu ba tare da sanin juna ba. Kasancewar Aiman na karatu a Phoenix. Yarima Aiman, wanda aka fi sani da Prince Phoenix, yana gab da kammala karatunsa na likita, ya fito a matsayin Dr. Mira, wanda shine burinsa. Mutum ne miskilin gaske, mai ji da kansa, mai ji da ƙasaita da sarauta. Saboda miskilancinsa ba abin da ya shafe shi ba ne ya shiga, kuma yana da kafiya da naci akan duk abin da ya saka a gaba na cewa lallai lallai sai ya yi nasara. Yana da tabbacin sai ya yi nasara. Mata da yawa na matuƙar ƙaunarsa, suna yawan kawo kansa a ƙarshe saboda kyawunsa da yadda yake tafiyar da ƙasaitarsa. Bai taɓa sha'awa ko ɗaya daga cikinsu ba, saboda ba halinsa ba ne neman mata a cewarsa. Ma mata ba sa burge shi, sun fi ba shi haushi, shi yasa da yawa yake ɓata lokacinsa da tunaninsa a laburare yana karatu. Bai taɓa su ba, bai taɓa faɗawa tarkon su ba, bai san menene so ba, bai ɗauki so da daraja ba.
Baya ɗaukar shi tamkar ya ɗauke shi ne tamkar damuwa da ɓacin rai ne, shi yasa baya sa kansa a ciki. Yana jin haushin mutanen da ke ɓata lokacinsu akan soyayya, suke ɓata tunaninsu da zuciyarsu a kansu. Don wani abu ne da zuciyarsa da gangan jikinsa suka kasa gaskata muhimmancinsu. Bai damu da kallon fim ba, musamman Indiya, saboda a cewarsa da yake ji ganin a duniya mutane ne da suka ƙasƙantar da kansu, suka zama wawaye kamar yadda suka mai da kansu bayan mata. A duniya ya fi ba wa kallon bal muhimmanci da kuma karatunsa. Haka duk tunaninsa da burinsa na kallo da kuma karatunsa su ne ya ɗaukaka a rayuwarsa, har yake ganin cewa idan babu su lallai rayuwarsa ta zama useless. Dan ya ce wai soyayya kashi 90 a cikinta duk yaudara ne. Hankalinsa da tunaninsa na kan laptop ɗinsa, zuciyarsa ta soma zafi saboda ya kasa samun abin da yake nema. Hanyar da zai sami nasarar assignment ɗinsa. Ya ja dogon tsaki bayan ya kawar da laptop ɗin da ke gefensa. Ya haƙura ba don nema wa zuciyarsa sassauci daga zafin da ta ɗauka. "Assalamu alaikum," ta faɗa cikin siririyar muryarta mai zaƙin gaske. Ya amsa sallama sanin muhimmancinta. Ba tare da ya dubi mai sallama ba saboda jin muryar mace ce. Bata damu ba da rashin nuna kulawarsa. Ta san sarai ko waye Aiman Mira. Ta ja kujera da ke kusa da shi ta zauna, fuskar ta ɗauke da murmushi, sannan ta ce, "Sannu Prince." Bai amsa ba, bai ko kalli inda take ba, kuma ba shi da niyyar yin haka. Sai lumshe idanunsa yana tunanin ummansa, wanda ya zama dole ya je gida Najeriya don ganinta. Ta ce, "Aiman, ka ƙi kula ni, balle na sami damar sanar da kai abin da ke tafe da ni." Nan ma shiru ya yi, idanunsa a lumshe. Bata saduda ba, ta ci gaba da faɗi. "Idan kuɗi kake taƙama da shi, mahaifina na da su. Idan kyawu kake taƙama da shi, ni ma ina da shi. Amma me yasa kake wulaƙanta ni? Me yasa kake nuna min halin ko in kula a gare ni? Duk da ɗimbin soyayyar da nake baka." Sai a lokacin ya ware manyan idanunsa a kanta, sai da zuciyarta ta buga saboda tsananin kyawun da ya yi mata. Ba ƙaramin wuya ta sha ba wajen saisaita kanta saboda mutuwar jiki da kasala da ya sauka mata. Kallonta yake yana son gane wani abu a tare da ita. Ba abin da ya fahimta illa fara ce kyakkyawa mai kaurin jiki gajera. Amma duk bata burge shi ba. Ya ɗauke dubansa gare ta. Ya rasa da wace kalma zai fara mata magana saboda bai saba ba da doguwar magana ba. Ya soma kwashe manyan wayoyinsa da system ɗinsa. Ya tashi zai bar gurin, ita ma ta tashi da sauri. Ta ce, "Ko da ba za ka aure ni ba, ya kamata at least ka bani lokaci na nuna maka irin soyayyar da nake maka. Ka so ni ko da na ɗan lokaci ne. Please." Ta faɗa idanuwanta tab da hawaye saboda azabtuwa da take yi da ƙaunarsa. Sai a lokacin ya sami damar magana. Ya ce, "Kin ga na yi kama da mutumin banza ne?" Ta yi saurin girgiza kanta. Ya ce, "Kin ga ina neman mata ne?" Nan ma ta girgiza kanta. Ya ja dogon tsaki ya ce, "Ke banza da ke kina a hakan kike neman soyayya ta?" Ta ce, "Ni ce banza, Aiman?" Ya ce, "Eh, an faɗa. Idan ke ba banza ba ce, me yasa kike kai kanki ga namiji?" Ta ce, "Laifina ne dan na nuna maka so, Aiman." Ya ce, "So?" Ta gyaɗa kanta tana kallonsa. Ya yi murmushi da ya ƙara fito da ainihin kyawunsa a karo na farko kenan a shekarunta 4 da shi a school ɗin da ta ga murmushinsa. Sai dai ta gan shi yana waya yana murmushi ko idan yana tare da abokansa.
Hakan ya sa ta ji matuƙar farin ciki a zuciyarta har ba ta san lokacin da ta saki murmushi ba. A tunaninta murmushinsa na nuna amincewa ne akan soyayyarta. Ya katse tunaninta ta hanyar faɗin, "Ba ki gaya min sunanki ba." Ta ce, "Aiman, shekara 2 da haɗuwarmu, amma ka ce baka san sunana ba." Ya taɓa bakinsa ya juya zai fice alamar ko a jikinsa. Ta yi saurin shan gabansa ta ce, "Tsaya please, ka ji, sunana Nabila Muhammad." Ya gyaɗa kansa kafin ya ce, "Nabila, ki yi haƙuri, Aiman bai san me ya so ba. Baya son kuma ya sani. Na yi matuƙar mamakin yadda kike ba wa soyayya muhimmanci har kike zubar da mutuncinki da darajarki a kan soyayya. What a shameless," ya faɗa yana yatsuna fuska tare da kallonta a ƙasƙance. "Zan gaya miki, ki fita hanyar Aiman, ki bar zuciyar Aiman, kar ki takura min. Ki canza ra'ayinki please. I don't mean to hurt you. Idan zuciyarki ta tsananta a kaina, zan tausaya miki for you only. Friendship. Shi ma ba wai za mu kasance a tare ba ne, no, just za mu dinga gaisawa a hanya, shi ma ba kullum ba. Da fatan my request will be accepted." Bai jira amsar ta ba, ya juya ya fice. Ita ma zuciyarta cike da ƙunci ta fice kamar ta fashe da kuka dan baƙin ciki. Cike da isa da ƙasaita ya yi fakin motarsa ya fito da sauri. Security da fadawa suka soma zubewa ƙasa suna gaida shi. Idan da sabo sun saba kuma sun san waye Aiman. Yarima mutum ne da ko gaisuwa wuyar amsawa take masa. Sanin da suka yi masa ko sun gaida shi baya amsawa. Ba shi yasa ba su damu da ya amsa ko kar ya amsa ba. Ya shige cikin gidan ba tare da ya kalle su ba. Ballantana ya amsa gaisuwarsu. Toilet ya nufa ya yi wanka ya fito yana tsane kansa da ƙaramin towel ɗin da ke jikinsa. Tunanin Nabila yake yana mamakin yadda zamani ya canza a yanzu inda mata ke bibiyar maza saboda soyayyar banza. Ya lura matan yanzu ba su da aji. Shi ba zai so mace a rayuwarsa ba saboda rashin mutuncinsu a gare sa. Ya ja tsaki cike da takurar haɗuwa da ya yi da Nabila. Ya tsani yarinyar sosai. Ya soma shirya kayansa cikin mintuna ƙalilan ya gama. Ya gama shirinsa ya nufi airport don zuwa Najeriya. Tun da ya shiga gidan ma'aikatan ke zubewa suna gaida shi. Sarki ya yi mamakin dawowarsa don bai sanar ba. Ya ce, "Yarima, ko dai akwai matsala ne irin wannan zuwa na bazata ba sanarwa?" Ya girgiza kansa yana yatsuna fuska. Ya ce, "Ba komai Abba, na gaji, 3 weeks kawai zan yi na koma." Mai martaba ya gyaɗa kansa kawai. Umma ma cike da mamaki take kallonsa. Ta ce, "Yarima, ko da damuwa ne a tare da kai?" Ya ce, "Ni ma I'm just decided to come today. Ina so na zo na ga Umma." Ya faɗa yana murmushi, ita ma murmushin ta yi. Rumaisa da ke zaune a gefe tana kallonsa. Ta yatsuna fuska ta ce, "Yaya Maina, ni da ba a so ba a yi missing ɗina ba, sai a rufe idanuwa daga kaina." Ba tare da ya kalle ta ba ya janyo ice cream ɗin da take sha. Ya soma sha yana faɗin, "Wa ya gaya miki haka? Ina son na ganki mana sosai. Kin manta ke kaɗai ce ƙanwata da nake da ita bayan Firdausi?" Ta tunzura bakinta alamar shagwaɓa. Ya kalle ta ya ja hancinta yana faɗin, "Sorry my sister." Bayan ya Tashi tsaye ya ce, "Umma, zan je shan ice cream, Rumaisa ta kwaɗaita min." Da wannan ta gyaɗa kanta. Tana murmushi ta ce, "A dawo lafiya." Ya juya yana murmushi ya fice. Ta fito sanye da doguwar rigar shadda, ta yi matuƙar fito da ainihin kyawunta. Wani siririn gyale ne yana a kanta. Kasancewar ita yarinya ce mai son kwalliya, ya sa ta fito sosai. Amma keken falon su ta tarar da mahaifinta zaune. Ta tarar da mahaifinta zaune. Baffa ya ce, "Kai kai auta, wannan kwalliya fa, sai ka ce wadda za ta je gasar sarauniyar kyawawa." Murmushi ta tana kallon Aliyu. Ta ce, "Yaya, zan samu kaɗan kai ni na sha ice cream?" Ammi ta ce, "Baya jin daɗin jikinsa." Ta ƙarasa inda yake ta riƙo hannunsa ta ce, "Sorry my sweet yaya." Ba tare da ya yi magana ba, ya ciro makullin motarsa ya bata. Ta karɓa tana kallon Baffa. "Baffa, zan je shan ice cream." Ya ce, "To auta, a dawo lafiya. Ki sanar da su John a cika mota uku da bodyguard a raka ki shan ice cream." Ta gyaɗa kanta ta fice. Tafiya suke a hankali, motocinsu a jere kan titi har suka ƙaraso gurin. Dan har suka ƙaraso gurin. Dan daga cikin mota tana zaune, da sauri suka buɗe mota. Ta daɗe a zaune kafin ta fito da ƙafafunta masu ɗauke da zanen baƙin fulawa da sirkin ja. Ga mamakinsu suna ƙoƙarin shiga aka tsaida su, wai ba za su shiga ba. Menene dalili? Dalili kuwa shine, dalilin shine tambayar su Maina ɗan sarki yana ciki. Ta gyara tsayuwarta tana kallon su a wulaƙance ta ce, "Afiya 'yar president, na ce ba zan jira shi ya fito ba saboda daidai nake da shi. Babu abin da yake taƙama da shi, ni ma ina taƙama da shi. Duk abin da yake taƙama da shi, ni ma ina da shi." Ta juya ga mutanen ta ce su jira ta. Ba tare da tunanin komai ba ta kutsa kai ta shiga ciki. A hankali take taka benen shop ɗin tana tafiya kamar ba ta so har ta ƙaraso ƙofar ta shiga. Bata ankara ba sai ji ta faɗa a jikin mutum, shi kuwa lokacin zai fito. Da sauri ta ja baya, shi ma ya ja baya, suna kallon juna. Ya ce, "Ke baki da hankali ne? Baki da hankali ne? Baki san mutane ba ne kike ƙoƙarin faɗawa jikinsu? Baki san baki da haƙuri ba ne?" Kallonsa take a wulaƙance ta ce da ni da kaiwa zai ba wa wani haƙuri? Tunanin haƙurin na zuwa akan kowane ya tsira mata ido cike da mamaki. Dan mace bata taɓa tsayawa a gabansa ta gaya masa magana irin wannan ba. Ya ce, "Wace ce ke a garin nan? Me kike taƙama da shi? Waye mahaifinki a faɗin garin nan?" Murmushi a taƙaice ta yi murmushi. Ta yi taku uku, ta yi taku biyu, uku, ta juyo tana kallonsa. Fuska ta ɗauke. Fuskar ta a murtuke ta ce, "Ni mace ce ɗaya tamkar da dubu a cikin garin nan. Ba na taƙama da komai face ilimina. Mahaifina ba kowa ba ne face bawa a gun ubangijinsa." A wulaƙance ya jefe ta da kayan da ke hannunsa ya ce, "Shi yasa na ga kin zo maula a nan, ki yi haƙuri da wannan." Ya juya zai fice cike da ɓacin rai. Ta sha gabansa ta zara eyeglasses ɗinta da ke manne a idanuwanta tana kallonsa cike da ɓacin rai. Ta ce, "Ka yi kuskure a rayuwarka, ka kuma manta ko wace ce a gabanka. To, ina so ka sani kuma Ka sa a ranka Afiya ta fi ƙarfinka nesa ba kusa ba. Ni a jikinka bace, kuma ba neman kai nake ba. Ba neman kai nake da kyawuna. Me kake takama da shi? Mulki ko sarauta? To, masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta wannan labari, Mulki ko Sarauta. Ku dai ku ci gaba da biyo mu don jin ƙayataccen labarin nan. Ku ci gaba da yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode.